Assalamu alaikum. Yau insha Allah za mu ɗora inda muka tsaya a cikin littafinmu na Gumin Halak na Batul Mamma. Za mu ɗora daga inda Ɗahiru ya fara saƙe-saƙen ko ya tafi ya nemi wani aikin ne ya haɗa guda biyu ko kuma ya riƙe iya wannan. To yau za mu ɗora. Kallonsa ta yi tsaf, kuɗin ya yi kaɗan ne za ka fasa aikin? A'a, Allah ya amfana, gobe zan tafi in Allah ya yarda. Tashi ya kamar an zare masa laka ya fita. Ta bi shi da dogon tsaki, kasancewar ƙanin mijinta ne ya kawo shi yasa ba ta son shi ko kaɗan. Gari na wayewa ya gama shirinsa sai tariwa, abin takaici kuɗin mota ma Bilya ne ya bashi. Ganin Ɗahirun ya damu ya rinƙa bashi baki akan yayi haƙuri, neman halak da wuya yake. Haka nan ya kama hanya babu ko sisi sai kuɗin mota. Iyayensa duk haƙuri suka bashi akan rashin albashin. Allah ya so shi ma bai yi gaggawar faɗa musu za a bashi 20,000 ba, da ya ji kunya. Rana na sanyi ya tafi gidan Malam Fatihu, sai dai ya yi rashin sa'a. Rana na yin sanyi ya tafi gidan Malam Fatihu, sai dai ya yi rashin sa'a ba a nan Mawadda take ba yanzu. Ƙaninta ne ya sanar da shi, sannan ya ce ya jira Baba na son ganin shi. Malam Ɗahiru, saukar yaushe? Yaya Kano? Ya wurin aikin naka? Baba ya ce yana fitowa kamar kullum, a kunyace ya duka suka gaisa. Baba ya soma magana, Malam Ɗahiru, ka ji maganar zuwa kotu ko? Eh baba, Allah ya bamu sa'a. To amin, amma na dakatar da kai ne saboda mun yi magana jiya da baffanku. Alal haƙiƙa idan na baka Mawadda na cuce ka, sannan mutane da dama ba su goyi bayan ƙarar da muka shigar ba. To amma bani da niyyar janyewa, yarinya an raba ta da farin ciki, ya kamata ko yaya a ƙwatar mata haƙƙinta ta hanyar ganin an hukunta yaron nan. Amma baba, za mu iya ɗaukar lauya ne? Bayani ya yi masa cewa kotu ta ba su lauyan gwamnati da zai wakilce su, saboda haka kuɗaɗen da za su biya babu yawa sosai. Yanzu haka nan da kwana 2 za a fara shari'a, amma gobe za su koma Kano saboda likita da Mawadda za ta gani. Sauran magana na san za ku yi da su Malam Isyaku. Na gode sosai, na gode sosai, Allah ya shi maka albarka. Mawadda tana tare da Sa'adi. Amma ba sai ka je ba, ku fara magana a gida. Gidan ya koma ya sami Inna ta tabbatar masa cewa Baffa ya je sun yi magana da Baba, an soke zancen aure. Ummiyo ce ta fito za ta kwashe kwanukan da take wanke da ta wanke, yana ganin ta ya hambare ta da ƙafa, munafuka mai bakin reza. Kifewa ta yi a ƙasa ta soma kuka. Inna ta taso, kada ka kashe min ya don an hana ka auren wata Mawadda. Ƙwalla ce ta tara idonsa. Inna, da kanki kike kiranta da wata? Kike kiranta wata Mawadda? To wallahi duk ku shirya. Bata da miji sai ni insha Allahu, ba dai ni zan zauna da ita ba. Baffa da ya shigo lokacin ya ce, sannu Ɗahiru, wata guda a birni shine zaka nuna mana kai ma ka waye ko? Matsawa yayi kusa da shi, Baffa, don Allah kada ka hana ni aurenta. Ƙaddara ce fa, ba kai kanta ta yi ba. Yanzu idan da akan Ummiyo ya faru za ku ji daɗi manemin aurenta ya guje ta? Inna ta buge masa baki, bakinka ya sari ɗanyen kashi, aure kuma sai dai idan zaka ɗaura wa kanka. Ɗakin sun ya shiga rai a ɓace, baya son iyayensa su zama masu son kansu. Me laifinta? Ko ba su kula da irin dukan da ta sha fuskarta duk ta canza ba. Shikenan sai duk wani jin daɗinta ya yanke saboda an yi mata fin ƙarfi. Kwanansa ɗaya ya tattara ya koma. Inna ta ce ala raka taki gona, ya fi ruwa gudu idan ya so. Aure ne dai ba za a yi ba duk nacinsa. Su Baba ma dai ranar suka tafi daga asibiti, matan za su kwana a gidan Barira, shi kuma zai nemi wani abokinsa ya kwana a wurinsa. Da safe su haɗu a kotu. Da safe su haɗu a tafi kotu. Ɓangaren su Hajiya Mara kuwa, Hajiya Mara ta fita hayyacinta cikin ƙanƙanin lokaci, sai ka ce ita ce ma Bibi ɗin. Shi uban gayyar hankalinsa a kwance in ka cire nacin a aura masa Mawadda. Ƴan uwa duk ta nuna musu ba abin damuwa ba ne saboda tana da shaidu akan sharrin da aka ƙulla musu. Kowa dai ya ja jiki tunda ba wai wani mutunci gare ta ba. Tunda ba wai wani mutunci gare ta ba, daga ita sai 'ya'yanta suke ta fama. Sun ɗauko lauya wanda ya caje su kuɗi ba kaɗan ba, ita duk wannan bai dame ta ba, amma.
Ita duk wannan bai dame ta ba kamar Alhaji Sule da ya zare hannunsa a ciki kuma ya ce ba zai katse aikinsa ya dawo ƙasar ba. Bisa ƙa'ida ba a son yi wa lauya ƙarya domin ya samu dabarun kare wanda yake wakilta. Lauyan nasu bai ha'ince su ba, ya ce ta daure ta je su sasanta da su kafin a shiga kotu, saboda idan aka kama ɗanta da laifi kulle shi za a yi, sannan ana iya cin sa tara mai tsoka saboda dukan da ya yi mata. Sannan Bibi da kansa ya nuna masa yana son yarinyar, ganin da yake masa kamar wani ɗan ƙwaya. Ya ji tsoron kada ya ɓata komai a gaban alƙali, shi yasa ma ya ce ta je su sasanta. Tariwa suka tafi suka daki gurbi, babu kowa a gidan nasu, a maƙota ne ake sanar da su sun tafi Kano. Haka suka kama hanya, ta yi ta kiran Gambo domin jin inda za ta same su ko ta sani. Gambo ta yi dariyar mugunta don bata manta ƙaryar da ta yi mata ba. Ta faɗa mata suna asibitin Malam, domin kuwa ba jimawa da ta baro su suna jiran Dr. Tani. Kwantar da kai Hajiya Mara ta yi, Gambo kuwa ta kwatanta mata ɓangaren da suke. Ba tare da shan wahala ba ta iso. Daga inda take hango su ta hango mata biyu da namiji ɗaya, sai Mawadda a bakin wata ƙofa. Da gani ta san iyayenta ne. Ta shafa jakarta ta jiyo envelope ɗin da ta sako 100,000 da za ta ba su a kashe maganar. Sai dai ko rabin tafiya bata yi ba ta hango Dr. Tani tana isa gare su har da dafa kafaɗar Mawadda. A take hanjin cikin Hajiya Mara ta ya kaɗa. Ta juya da sauri, mota ta koma a gigice ta shiga cewa direban su fita da sauri. Gaba ɗaya kanta ya ɗau zafi, ta kasa tunani. Su yaya kuwa roƙon Dr. Tani suka yi da ta taimaka ta amince sun ba da sunanta a matsayin shaida a kotu. Ɗan nazari ta yi, ita bata son shiga sabgar mutanen nan, to amma tana tausayin rayuwar yarinyar nan. Ba komai, aikinmu ne. Duk lokacin da shari'a ta haɗo da aikinmu dole mu tsaya mu faɗi abin da bincikenmu ya nuna. Su Ada sai godiya suke mata. Ciki ta shiga ta duba Mawadda tare da haɗa ta da wasu magunguna. Bayan fitar su wayar Hajiya Mara ta shigo mata cikin nishaɗi da shewa yadda ta saba ta ce, Bokan Turai, Bokan Turai, ga ni a Kano, anjima zan zo gidanki, yau na yi zuwan bazata. Dr. Tani sai murna ko akan maganar auren ne. Ƙariba ta kira ta ce idan bata yi wanka ba maza ta shiga ta yi, amma kafin nan ta haɗa ta da kuku. Umarnin gyaran gida da girki ta ba su, sannan ta tattara kayanta ta fito. A gidan Hajiya Mara ta yi la'asar suka zauna fira. Kin ga yadda Babawo ya saka ni a gaba kan ƙanwarsa kuwa? Baban ma duk ya damu, so yake yayi ya kammala abin da ya kai shi China a zo a sa rana. Wani mugun daɗi Dr. Tani ta ji ta ƙara faɗaɗa murmushinta. Ni ma haka Ƙariba take min, motsi kaɗan ta ce Bibi gara a sa ranar kusa-kusa don na ga sun fi mu ɗoki. Dariyar shakiyanci suka yi suka tafa. Hajiya Mara ta lura ba ƙaramin matsuwa aminiyar tata ta yi da a yi bikin ba. A ranta ta ce ta samu makamin dafawa. Ya kamata mu yi zama na musamman akan shirye-shiryen bikin. Yanzu ma fa in faɗa miki, wai sammaci aka kawo mana har gida, gobe za mu kotu. Ko me? Hajiya Mara ta taɓa baki. Kar fa ki damu, ba wani abin arziki ba ne da ya wuce sharrin 'yan aiki. Ina zata ki damuwa ana batun kotu. Me ya faru? Wannan karan muryarta ta soma sanyi. Yarinya ce take bin aiki, kin san halin su da sun sami dama su fara bibiyar maza. Shine fa ta yi wani saurayi mai shago, ashe irin 'yan duniyan nan ne. Ina gida aka zo aka ce min an ga mai aiki na a ɗakinsa can bayan mu. Ƙirji Dr. Tani ta dafe, kin ji halin yaran nan ko? Kana zaman zaman ka su janyo maka masifa. Dan kwaɗar da kai Hajiya Mara ta ni ma ai ta jaza min. Tana dawowa na yi mata duka, kin san da zuciya ga raina ya ɓaci. Kuma na ce gida zan mayar da ita, duk yadda ta bani haushi haka na je gidan yaranki da kaina na sa suka haɗo min kayayyakin su na sawa da na yara, na bata da 20,000, na ce ta shirya washe gari zan mayar da ita gida. Dama zaman ne Zaman me za ta yi miki? Sai ta je ta yi ciki ta ɗora wa mai gida ko ɗansa, kamar ko kin sani. Jikin Dr. Tani ya hau rawa. Danginta da na Daddy kusan babu wanda bata sanarwa Ƙariba ta yi miji ba don su huta da gori. Mijin ma da ɗan gidan Alhaji Sule Canji. Ganin ta tsorata, Hajiya Mara ta yi murmushi, ita ba ciki ta yi ba, fitar da na yi ne ta lallaɓa ta shiga ɗaki na za ta yi min sata. Babawo ya ganta, cikin fushi ya mammare ta. Da safe muka kai ta gida, wai kawai bayan sallah sai ga sammaci ana zargin sa da yi mata fyaɗe. Me? Kanta ta ji yana sarawa, idan maƙiyanta suka ji zancen nan ai ta banu. Ban faɗa miki don ki tada hankalinki ba, domin ina da shaidu da za su kare ni. Babawo ban taɓa jin ya bi wata mace ba, balle in ce fuska ta gani sai Ƙariba. Alfarma ɗaya nake nema, kada babansu ya ji zancen nan, ku hana mu 'ya a gaba. Wa ni? Yaya ma za a yi na faɗa wa kowa, ko shi ba zai ji ba. Ji ta yi kamar ta saki ihu, damar su ɗaya ta aurar da Ƙariba tana neman suɓuce musu. Hajiya Mara ta sami yadda take so, ta ci gaba. Ai Mawadda da iyayenta sun ɗauko ruwan dafa kansu. Mistake ɗina bai wuce na rashin kula ba tun farko, ƙila da na gano suna wani abu da saurayinta da nata da na gano suna wani abu da saurayin nata da wuri. Idanu a waje Dr. Tani ta ce, Mawadda kika ce? Eh, kin ji sunan wani iri ko? Ta faɗa tana satar kallonta. Patient ɗina ce, in dai wadda za a shiga kotu gobe ne, Mawadda Fatihu. La Hajiya Mara ta saki baki, ita a dole mamaki take, kin ji wani abu kamar a fim. Ran Dr. Tani ya ɓaci matuƙa, ta san ƙawarta ba za ta yi mata ƙarya ba, musamman ma da bata san ta san su ba. Yadda ta matsu Ƙariba ta yi aure shine tana tausayin su za su ƙulla wa yaron da yake son 'yarta sharri. Lallai za ta shayar da su mamaki. Kwafa ta yi ta riƙo hannun Hajiya Mara, wadda ta duƙar da kai har da hawaye. Tun da suka zo asibiti, da gaske an mata fyaɗe kenan za ta ɗora wa Babawo. Babawo ba naki ba ne ke kaɗai Maraƙisiya, barni da su kawai. Fuska na nunin da alhinin Dr. Tani ta ce, ina Babawan yake yanzu? Yana tare da wani abokinsa, ya ce zai kwana a wurinsa, ni ma akwai 'yar ƙanwar babana, gidanta zan wuce yanzu. Hajiya Mara ta bata amsa, muryarta har tana ɗan rawa kamar za ta yi kuka. Haba ke kuwa Maraƙisiya, maimakon ku yi zaman ku a nan, kada ki manta fa alaƙa mai ƙarfi ke shirin shiga tsakaninmu banda ta ƙawance. Ki zaman ki a nan, shi ma ki kira shi ya taho ya kwana ɗakin 'yan uwansa. Ai mun zama ɗaya. Daɗi ya baibaye Hajiya Mara, bata yi zaton abin zai zo da sauƙi kamar haka ba. Ci gaba suka yi da tattaunawa yadda za su ɓullo wa su Mawadda a kotu washe gari. Saukar su kenan daga tasi suka ga gaban kotun cike da jama'a, wasu 'yan kallo ne kawai, wasu kuma 'yan jarida. Cincirindon su kaɗai ya sanyayarwa da Mawadda gwiwa. Ta ɗaga hannu ta kamo Ade, mu koma gida, ta ce a hankali, wani siririn hawaye yana fita daga idanunta. Ki ƙarfafa zuciyarki Mawadda, idan kika sare tun yanzu to shari'ar nan bata da wani amfani. Ni dama na san za a rina tun jiya a rediyo da na ji ana zancen fyaɗe da ake yi wa 'yan aiki, har aka ba da misali da zaman kotun da za a yi a yau akan irin kes ɗin, inji Basira ƙanwar yaya. Suna tsaye daga gefe wasu 'yan sanda biyu suka zo za a yi musu jagora zuwa cikin kotun. Nan da nan 'yan jarida suka farfar musu domin sai sannan suka gane su waye. Tambayoyi ne ake ta jefa musu, su dai suka samu suka shige da ƙyar, fuskar Mawadda lulluɓe da mayafi. Kotu ta yi shiru, an gama sauraron shari'ar. Wasu kamar daga sama suka ji an ce shari'a ta gaba da za a saurara ita ce tsakanin Mawadda Fatihu da Babawo Sule Canji, inda ake tuhumar Malam Babawo da ke zaune a gida mai lamba 190 Gambara Crescent, Kaduna da laifin yi wa Mawadda duka tare da Crescent. Da ke zaune a gida mai lamba 190 Gambara Crescent, Kaduna da laifin yi wa Mawadda duka tare da fyaɗe a ranar 14 ga watan Yuni 2010. Hantar cikinta ce ta kaɗa sosai da ta ji an ce idan tana kusa ta taso. Miƙewa ta yi tana ji a jikinta duk wani mai ido a wurin ita yake kallo. Tamkar ta shige cikin ƙasa ta rufe kanta haka ta ji a lokacin. Wurin da aka keɓe domin tsayuwar waɗanda shari'a Ta shafa ta je ta tsaya kanta a ƙasa. Alƙali ya buƙaci Babawo ya fito shi ma. A razana ta ɗaga kai suka haɗa ido, zuciyarta ce ta ɗauki zafi saboda raɗaɗin da take ji da ta sake ganinsa. Ga Hajiya Bara ita ma a zaune, hankalinsu duk su biyun a kwance. Bayan shi ma ya tsaya, lauyoyi suka gabatar da kawunan su gaban kotu. Sunana Barista Shafa'atu Aminu, lauyan gwamnati mai kare mai ƙorafi, wato Mawadda Fatihu, cewar wata mace mai cike da natsuwa da kamala. Kujera ce ta ɗanyi ƙara yayin da Barista Dalhatu Talba ya tashi gabatar da kansa a matsayin lauyan wanda ake tuhuma. Alƙali Dawud ya gyaɗa kai sannan ya ce su fara tambayoyi da kawo shaidunsu. Barista Shafa'atu ta taso ta matsu gaban zagayen inda Mawadda take tsaye. Malama Mawadda, ko za ki iya sanar da kotu abin da ya faru a ranar 14 ga watan Yuni tsakaninki da Babawo? Shiru ta yi, gabanta na lugude. Wuri yayi tsit, ita kaɗai ake kallo da sauraro. Tunawa ta yi da yadda Baba da Iya suka saka ta a gaba da magiyar kada ta cuci kanta ta yi shiru. Kada ta cuci kanta ta yi shiru. Idan ta ji tsoro ta ƙi faɗar gaskiya, tamkar ta amince gobe Babawo ya sake yi wa wata yarinyar kwatankwacin abin da ya yi mata ne. Wani mugun yawu ta haɗiye sannan ta soma ba da labari har da yadda ya rinƙa bibiyar ta kafin wannan rana. Da ƙyar ta iya kai ƙarshen labarin saboda kukan da take yi mai taɓa zuciya. Mutane da dama a wurin wannan abu ya taɓa su sosai, sai da alƙali ya buga gudumarsa ya samu aka tsagaita da ƙananan surutan da suke soma tashi. Barista Shafa'atu ta ɗan ja hanci alamun ita ma labarin ya taɓa ta, sannan ta sake tambayar ta game da Hajiya Mara. Shi ma duk yadda suka yi haka ta bada labari. My lord, ina roƙon wannan kotu mai adalci, kamar yadda muka saurari bayani daga bakin Mawadda, ta taimaka ta yi mata adalci wurin hukunta Babawo da mahaifiyarsa daidai da laifinsu, domin sun yi tarayya wurin cutar da ita, cewar Barista Shafa'atu. Sai da ya yi 'yan rubuce-rubuce sannan ya dubi Barista Dalhatu ya ce ko yana da tambayar da zai yi wa Mawadda. Ya amsa da eh. Tun daga kallon da yake jifanta da shi ta san ba mutumin kirki ba ne. Wani kallo yake mata ƙasa-ƙasa irin na sai na gama da ke. Kin ce Babawo ya ɗauki wani lokaci yana bibiyar ki da son ki bashi haɗin kai, haka ne? Eh. To amma me ya hana tun tsawon wannan lokacin ki sanar da mahaifiyarsa domin a yi wa tufkar hanci? Da sauri ta ɗago kai ta kalli alƙalin, shi kuma ya ce ta amsa tambayar. Saboda dama saboda ina tsoron kada Hajiya ta dake ni ne. Mawadda kenan, kina jin akwai uwar da za ta daki wadda ta kawo ƙarar ɗanta yana neman keta mata haddi? A tunanina za ta yi saurin kawo ƙarshen matsalar ne ko don kada a wayi gari rana irin ta yau. Hajiya Mara daga inda take zaune ta yi wani murmushin jin daɗi ganin yadda ta kasa ba da amsa. Don baka santa ba ne, na rantse duka na take yi ko yaya na yi laifi, kuma tana son sa, shi yasa na ji tsoron kada na faɗa ta ce ƙarya nake. Ke kuma ga ki jaruma, za ki iya ƙwatar kanki ko ki jure duk wani hari da zai kawo miki. Barista Shafa'atu ta miƙe da hanzari. Objection, my lord. Barista yana amfani da kalmomi domin cusa mata ra'ayin da ba nata ba. Objection sustained. Barista Dalhatu, ka gyara kalamanka ko ka canza tambayar, alƙali ya faɗa masa. Ɗan sunkuyar da kai yayi ya ce, na gode, my lord. Idan kotu ta bani dama, ina son yi wa wanda ake tuhuma tambayoyi. Alƙali ya bashi dama tare da umartar Mawadda ta koma ta zauna. Babawo Sule Canji, ko za mu iya jin takaitaccen tarihinka? Ita ce tambayar da ya jefa masa. Bai ko buɗe baki ba Barista Shafa'atu ta sake cewa objection, wato bata amince. Bai ko buɗe baki ba Barista Shafa'atu ta sake cewa objection, wato bata amince da tambayar ba. Barista Dalhatu yayi saurin cewa wannan tambayar tana da muhimmanci domin sanin wane ne Babawo kafin a tuhume shi da laifin irin wannan. Alƙali ya ce, objection overruled. Barista, ka ci gaba da tambayar ka. Sai da ya bi Mawadda da kallo sannan ya fara ba su labarin rayuwarsa da karatunsa da kuma dawowarsa wata 4 da suka wuce. Ya ci gaba da sanar da su cewa shi mutum ne mai mugun ƙyanƙyami. Ko kofi mai aiki ta wanke baya iya amfani da shi sai ya sake wankewa. Shi a ƙa'idarsa ma babu wani abu da yake haɗa shi da masu aiki, ko da mai gadi ne kuwa. Yana gama jawabinsa Barista Dalhatu ya ce, my lord, daga bayanan Babawo za mu iya gane cewa abu ne mai matuƙar wahala a ce ya yi wa mai aikin gidansu fyaɗe.
Muna da shaidu da dama da za su tabbatar mana da halayyar Babawo, sannan kuma ita kanta Mawadda maganar ta ci karo da ƙorafinta. Ta nuna cewa ya daɗe yana binta kuma ta san manufarsa, amma ta kasa sanar da kowa. Da waɗannan dalilai nake roƙon kotu ta wanke Babawo domin ƙazafi ne kawai Mawadda ta yi masa don cimma wata manufa tata. Tasowa Barista Shafa'atu ta yi bayan an bata izinin yi wa Babawo tambaya. Duk motsinsa ɗazun tana kula da yadda yake bin Mawadda da kallo. Babawo, ka ce kai mutum ne mai ƙyanƙyani, sai dai ina so ka tuna girman rantsuwar da ka yi a kotu farkon tsayuwarka a nan. Ka dubi wannan yarinyar da kyau, za ka iya sake rantsuwa baka taɓa binta ka roƙi ta baka haɗin kai ba? Kallon Mawadda ya yi yana ƙoƙarin yi mata murmushi, ya ji an ce, "Objection, my lord, Babawo ya riga ya tabbatar wa kotu tsakaninsa da masu aikin gidansu. Idan an bani dama zan gabatar da shaidata ta farko." Ƙorafin Barista Dalhatu ya karɓu. Alƙali Dawud ya umarci Barista Shafa'atu da ta canza tambayar ta. Komawa ta yi ta zauna tana jiran shaidar da za su kawo domin ta san me ya kawo mata, me ya kamata ta yi. Malam Ramadan mai gadi ne ya gurfana gaban kotu. Barista Dalhatu ya yi masa tambaya ya kuma tabbatar musu da cewa Babawo baya shiga sabgar su, kai hatta motsi idan ya goge masa, kai hatta mota idan ya goge masa in zai fita sai ya sa hankici yake buɗe ta, wai akwai ƙwayoyin cuta a hannun mai gadin. Aka tambaye shi game da Mawadda, ya kallo ta da ɗan murmushin tausayawa a fuskarsa. Yarinya ce mai natsuwa don gidan ba su taɓa mai aiki irin ta ba, bata da hayaniya ko kaɗan, shi yasa Na'ibi mai kiyos yake matuƙar son ta. Maganganun ne suka fara tashi da kuma kallon kallo daga Mawadda zuwa Babawo da mai gadi. Shi kuwa Barista Dalhatu dama sun shiryo abinsu ne, a baibai suka dunƙule wa Malam Ramadan bayanin shaidar da zai kawo kotu. Ana neman wanda ya yi mata fyaɗe ne. Tausayinta ya ji amma bai yi zaton nema ake a ɗorawa wanda ba shi da haƙƙin laifi ba. Duk wata dabarar ɓoye gaskiya ita barista ya yi amfani da ita ya ha'inci mai gadin. Ko za ka iya sanar da kotu tsawon yaushe kake aiki a gidan Alhaji Sule? Ya yi masa tambayar yana murmushi don abu ya fara tafiya yadda yake so. Shekara 5 da kusan rabi kenan. A iya zamanka ka taɓa ganin Babawo, wato Bibi, yana kula wata mai aiki mace fiye da alaƙar uban ka taɓa ganin yana kula mai aiki mace fiye da alaƙar ubangida da hadiminsa? Oga Bibi ba shi da sakin fuska kuma gashi baya ɓoye ƙyamar mu da yake yi. Hankalin su Ade ya soma tashi da jin amsoshin nan. Suna ganin kamar ma an gama shari'ar sun sha ƙasa. Na ji ka yi maganar wani mai kiosk, muna buƙatar ƙarin haske game da mu'amalarsa da Mawadda. Eh to, Na'ibi ya jima yana son ta don yana yawan bani saƙo haka su kayan kwaɗayi kamar biskit ya ce na miƙa mata. To amma bai ba shi damar ƙarasawa ba ya yi wata shu'umar dariya. Malam, na san zuwa yanzu kowa ya fara fahimtar inda shari'ar nan ta dosa. Mawadda ba ta da alaƙa da Babawo, amma akwai wani abu tsakaninta da Na'ibi mai kiosk. Anya babu lauje cikin naɗi a zaman nan kuwa? Anya ba wani ne ya sa Mawadda kama sunan ɗan ubangidanta ba domin su samu su tatsi wani abu a jikin mutane masu mutunci kamar su Hajiya Mara ba? Ran Barista Shafa'atu ya soma ɓaci, ga shari'a tana neman komawa hannun abokan hamayya, sannan ita ko kaɗan Mawadda bata ambaci sunan wani mai kiosk ba. Kanta ya kulle, ta rasa me za ta yi. Tashi ta nuna bata gamsu da furucin Barista Dalhatu ba domin yana neman karkata akalar shari'ar kan wani daban bayan kuma har yanzu ba a wanke Babawo ba. Alƙali ya karɓi ƙorafinta sannan aka buƙaci Hajiya Mara ta taso. Hankali kwance ta je ta tsaya. Ajiyar zuciya Barista Shafa'atu ta yi tana kallon ta. Shigar mutunci ta yi har da hijab, fuskar ta fayau kalar tausayi. Hajiya Mara, a ranar 14 ga watan Yuni kin koma gida kin tarar da ɗanki ya yi wa mai aikin ku fyaɗe bayan mugun duka da ya yi mata. Ke kika taimaka mata ma ta yi wanka, sannan tsoron tonon asiri duk da raunukan da ke jikinta kika ki kai ta asibiti. Daɗin daɗawa kika ɗauke ta kika mayar gida ba tare da yi wa iyayenta bayani ba. As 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 sai kawai kuka ya kubce mata mai sauti da tsuma zuciya. Ta kwashi wurin minti 2 tana kuka. Munafuka kamar kukan gaske. Maiyaciya.
Ku gafarce ni, assalamu alaikum, ni dai sunana Maraƙisiya kuma ni ce mahaifiyar Babawo. Na yi mamaki matuƙa ranar da sammacin kotun nan ya iso gare mu. Har gani na rinƙa yi ko an yi kuskure ne. Ta kalli Mawadda idanunta jajir. Mawadda, me na yi miki a duniya zaki min wannan sakayyar? Tabbas na san ni mutum ce mai zafi, ba zan ɓoye ba, amma hakan bai hana ni rungumar duk wata mai aiki ba saboda na san ɗa na kowa ne. Me muka yi miki Mawadda har kika rasa wanda zaki kai kotu sai ni? Ni ba zan tona wa kaina asirin zaman da muka yi ba, balle na kwashe ladana gaba na baki. Idan kotu ta kama mu da laifi a yi mana duk hukuncin da ya dace. Ta ƙare a raunane. Mutane sai tausayinta suke ji, mace kamar wannan wadda ko ba a faɗa ba za ka san cewa arziki ya zauna mata. Take ya zauna mata take yi wa yarinya ƙarama kuka, da ƙyar aka iya rarrashinta. Ba da nata jawabin ba kamar haka. Ban yi niyyar tozarta ki ba Mawadda, amma kin nuna min da gaske ne da ake cewa ka yi wa mutum inuwa shi kuma ya kai ka rana. Ya mai girma mai shari'a, yarinyar nan satar da take min ba za ta ƙirgu ba. Ina kawar da kai da za ta tafi iyayenta shaida ne, ba ƙaramin tanadi na yi mata ba. Yaron da ake magana a kai, wato Na'ibi mai kiyos gare shi kusa, Na'ibi kiyos gare shi kusa da mu. Daga aike a hankali na fuskanci ko ban nema ba sai ta yi kwalliya ta ce min akwai aike. Idan na ce babu sai ta ce za ta ɗan fita. Ban kawo komai a raina ba. Nake ƙyale ta, sai kawai wata rana aka kawo min zancen an ganta a ɗakinsa. Na yi kuka na gode Allah. Sakaci na shine rashin mayar da hankali da na fuskanci ta fiye yawo, amma ban yi mata zaton yawon banza ba. Wannan abin shine ya ɗaga min hankali, na ce gara ta koma gida kada a haifi ɗa mara ido. Ta yi kukan ta yi magiya duk a banza, don ba zan ɓoye muku ba. Ranar har dukanta na yi, na hukunta ta kamar yadda zan yi wa 'yar cikina. Ina fita ne ta shigar min ɗaki sata, Babawo ya kama ta, shi ma zuciya ta kwashe shi ya mare ta. Washe gari na maida ta gida. Ba mu sake jin komai ba sai ƙarar mu da aka kawo. Mawadda kuka, iyayenta kuka, hatta baba hawaye yake yi sosai. Alƙali Dawud ya ce idan suna da shaidar da za su kawo ana buƙata. Waige-waige suka soma yi ba Dr. Tani ba dalilinta. Wani mai kaya irin na masinja ne ya faɗi uzurinta cewa ta taho aka kira ta patient ɗin da ta yi wa aiki tana zubar da jini. Wannan dalilin ya sanya aka ɗage sauraron ƙarar sai bayan kwana 12. A sanyaye suka tashi. Kafin su fita, Barista Shafa'atu ta hau Mawadda da faɗan me yasa bata yi mata zancen Na'ibi ba. Su iya suka tsaya sauraron ta tana faɗa mata cewa da gaske ne ya nuna yana son ta, amma da wuri ta sanar da shi aure za ta yi. Kuma duk wata kyauta da yake bawa Ramadan mai gadi ko tsinke bata taɓa karɓa ba. Game da zuwa kiosk ɗinsu, tun da ta gane yana son ta, ta gwammace ta tsallaka titi idan an aike ta. Dama yawanci siyan katin waya ne yake kai ta. Kafin faruwar wannan abu gare ta kuwa ya fi wata ba ta ganin sa. Kiosk ɗin ma ya koma shagon renting ɗin fina-finan Hausa. Shi kuma bata san inda ya yi ba. Wato sun nemo wanda baya nan bare ya kare kansa, shine za a ɗora masa laifin da bai ji ba bai gani ba. Barista Shafa'atu ta faɗa tana rubutu. Mawadda ta kalle ta, wallahi babu ƙarya a duk abin da na faɗa miki. Murmushi ta yi, na sani Mawadda, kuma in insha Allah sai an kulle Bibi an bi miki haƙƙinki. Idan ba mu muka ci shari'ar ba, ni za a kulle kenan. Yadda ta yi maganar da raunin murya ya sa baba fita hankalinsa duk a tashe yake, ya rasa me zai yi ya samar wa 'yarsa farin cikin rayuwa. Fitarsa waje ke da wuya ya ji wasu suna tattaunawa suna aibata 'yan ƙauye a matsayin kwaɗayayyu waɗanda ba sa iya riƙe talaucinsu. Tsabagen son zuciya ke ɗibar su su kwaso riɗa-riɗan 'yan mata a kawo su birni aiki. Wani ya ce sai ta kwaɓe musu a yi ta ɗauki ba daɗi. Idan ba su yi haka ba ai ba su amsa sunansu 'yan ƙauye ba. Da an yi magana zai a ce an turo yarinya tara kuɗin da za a yi mata kayan ɗaki. Zuciya ta kwaso Malam Fatihu, ransa ya kai matuƙar ɓaci. Ya ƙarasa gaban waɗannan mazan cikin ɗaga murya wanda ya janyo kansa taruwar 'yan jarida ya ce, shi ɗan ƙauye ko talaka ba mutum ba ne? Me yasa idan ɗan birni ya nemi kuɗi ake jinjina masa, idan ɗan ƙauye ya nema yake zama kwaɗayayye? Masu kuɗin da mutanen birnin me suke yi mana domin inganta rayuwa? Ko nan Da Jigawa ban taɓa zuwa ba, amma ina da tabbacin ko ina a faɗin duniyar nan akwai masu kuɗi kuma akwai masu yi musu aiki talakawa, ƙauyawa irinmu. Haka Allah ya so kuma haka ya tsara duniyar, arzikin wani yana ƙarƙashin wani. Idan mun yi bara ku ce zukatanmu sun mutu, idan mun nemi halak da guminmu a ce mun kasa riƙe talaucinmu. Wannan wani irin son kai ne da rashin adalci? Mu ne 'yan dako, mu ne leburori, mu ne masu ƙasƙantacciyar sana'a, amma duk ba a gani. Talauci ya sa yaro sa'an jikanka zai tsaya ka buɗe masa ƙofa ya shiga mota yana binka da harara. Mu maza mun nema a waje, matanmu kuma su nema a cikin gidajen aure. Kuna da mata ma'aikata suna buƙatar masu taya su raino, gyaran gida ko girki. Idan ba ƙaddara ta raɓo mace da gidan mijinta ba, ai dai ba kwa yi tsammanin matan aurenmu ne za su baro nasu ƙananan yaran a ƙauye su fito aikatau ba. Dole yaran namu da suka kawo ƙarfi za mu turo. Babu mai zurfafa tunani ya ga cewa banda abinci mu ma fa muna rashin lafiya kamar 'yan birni, waye zai ba mu kuɗin asibiti? Lalura da dama ta kuɗi tana taso mana. Kai da kake cewa muna tura su neman kuɗin kayan ɗaki, waye ya ce maka don muna ƙauye shikenan idan mun tashi sai mu aurar da 'ya'ya mu kai ta da tabarma? Haka al'adar Bahaushe take. Waye ya ƙi ya sami wani abu da zai taimaka masa ya ji daɗin rayuwarsa? Komai namu sai ya zama laifi saboda ba mu da galihu. Bari mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba.